Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, ina so a yi partager bidiyon ga, a yi liking ɗin shi. Na farko za ku ga na kahe muku hoton wannan bawan Allah ɗan Faransa. Ɗan wata ƙungiya ne ta Faransa wadda suka ji wajen neman renseignement a ƙasashen Afirka. Wannan cikin Afirka ya tashi, ciki ya girma, don saboda Faransa ta tashi lahiya ta kwana lahiya. Ɗan wata ƙungiya wadda suke ce ma DGSA. Wata ƙungiya ce ta neman renseignement wadda ta yi ƙwari a cikin neman renseignement a ƙasar Faransa. Wannan bawan Allah da kuka gani, a darasin da ke cikin hoton na nashi nake son faɗa muku. Ku dibi dai yadda ya tsufa, kun san wannan da ganin shi ka san dai tsoho ne ko? To amma duk da haka nan shi yana waɗe ka tashin da zai gani ƙasar Faransa ta kwana lahiya ta tashi lahiya, ƙasar Faransa ta ciyo avenir kinsu ya zamna lahiya. A zo a haɗa kai da su a ƙasashen mu, paske su sun kasa halin mu, sun sani, sun karance mu, sun san mu. Mu Africain ya kamata mu buɗe idanunmu, mu san menene muke ciki. Za ka ga yaro da ƙarfin shi wanda bai wuce shekara 30 ba ya komo an haɗa kai da shi a ƙasashen Turawa sun haɗa kai da shi, yana ganin kamar soyayya ake mashi. Wallahi tallahi ƙasashen Turawa ba za su taɓa son baƙi ba in ba intérêt kinsu a gare shi ba. Da kaga suna gurgusa soniya gare ka suna haɗa ƙarfi da kai, wallahi intérêt kinsu kawai suka nema. Ya kamata mu ɗauki example. Ku diba ku gani tsohon shugaban ƙasar Burkina Thomas Sankara, kaka Turawa suka yi mashi. Pardon, ba Thomas Sankara nake biɗa ba, Blaise Compaoré. Ba irin wadda ba a haɗa ma Blaise Compaoré irin son da Turawa ka yi mashi. Ran da intérêt kinsu ya ƙare gare su aka kashe shi. Kadhafi, ku diba ku gani, suka ga ba intérêt kinsu ga Kadhafi, suka bi duk hanyar da suka bi suka kashe Kadhafi. Kuma da ƴan duk kashin da za a yi maka da ƴan ƙasar ka aka haɗa kai. Saboda su sun karance mu. Bai kai su sai su wani abu su ɗauka akan mu, a'a, sun san mu, su sun kirge sun karance mu, sun san ta hanyar da za su bi a kashe mu, sun san duk yadda za su yi tun da su aikin su ne. Ba sai sun to sun zauna tare da mu ba, sun karance mu, sun san halin mu. Wallahi tallahi African, wallahi mu canza, mu canza halayen mu African. Duk wani wanda ka ga yayi wani dogon karatu yau Afirka, duk wanda yayi dogon karatu wallahi, duk wani wanda yayi dogon karatu a koya ka iske wanda ba Turawa ya kai ma aiki ba. Duk wani wanda ka ga dogon karatu a Afirka, in ka bincika Turawa yake wa aiki. To sai mun aje wannan idée kin, mun san cewa ƙasashen mu suna gaba ga komi. Kuma wallahi utiliser kin mu na suka yi da sun ƙare da mu sun yi suwa. Yanzu wanga diba haka wanga tsohon wanda kai a ci yau yana gidan shi kwance. Shi na annan ya sai da rayuwa ta sai suwa akan Faransa. Amma mu ba mu iya sai da rayukan mu akan ƙasar mu ba. Mu kuma en tant que intérêt personnel shi na bai hita daga Africain. Africain bai ƙi jinin yau in ya ci ba shi, to duk wanda a baya gare ya rasa. Surtout, surtout mu Nigeria. Yau za ka dibin tsohon ma'aikacin Niger in gadi ka taɓa bai yayi son a ce kullum kai ɗan gade shi ne. Babu yadda ɗan Niger ga son ka ci ba, ka ci gaba. To wallahi sai mun aje wannan. Mu ɗebe wannan daga rayuwar mu ƴan uwa, mu sa son junan mu a cikin mu, mu sa son ƙasa. In dai baka da son ƙasa wallahi duk abin da ka aikata banza dohi ne. Paske inda waɗannan da kaka gudun na suna za su cin shi. Don haka in muka sa son ƙasa, in ba mu yi unhwani da ƙasar ba, na bayan mu, ƴaƴan mu ko jikokin mu za su yi unhwani da ita. Don haka ƴan uwa, mu yi duk hanyar da za mu koya mu ƴaƴan mu son ƙasa. A cikin makarancin nan mu abin da muka kira ga shugabannin mu, ƴaƴan mu a koya musu abin da za su yi su san ƙasar su, su sa ƙasa gaba. Shine wanda kuka gani Burkina ta yi. Wannan shine, Allah Ubangiji ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan taro ne na Haut Conseil. Haut Conseil wanda suke wakilai na jama'a a nan cikin ƙasar Libya, wanda kamar yadda kuka gani Président gashi nan inda yake jawabai tare da makarabban shi, vice-président da sauran délégué-délégué da sauran duka, da sauran 'yan TikTok wanda aka yi invité wanda suka halarci wannan wuri, da sauran mutane mazamna Libya wanda suka halarci wannan taro. Wannan taro jawabi ne mai albarka wanda Président da shi da makarabai ne suka tsara suka yi. Abin da shahi mu mazamna Libi wanda ya kamata a ce mu zayyin takardu kuma da dokoki wanda ya kamata mu kiyaye a cikin wannan ƙasa. Kamar yadda Président Alhaji Sani ya yi bayanai, to wannan kaga abu ne wanda ya kamata ba wai wannan taro da aka yau ba, ya kamata kiran mu ga 'yan komite, délégué-délégué wanda suke wakilta quartier-quartier hakan ga da wakilai na jama'a.
Ya kamata duk sati ku zan ƙara jan hankalin matasa, saboda akwai abubuwan da matasa suke yi wanda ya saɓa ma doka, wanda wannan abubuwa da suke yi yana iya jayo musu wata fitina, wanda ya kamata ku ne an wakilai, ku ya kamata ku zan ja hankali kuna waye mu matasa da kanu. Akasarinmu ba ilimi ke gare mu ba, akasarinmu ba doka mun ka sani ba. To ku za kamata ku zan haɗa ma mutane, wane in ka yi kaza fa doka tana iya hawanka, ku kiyaye wani abu. Kaga wannan ku ne kuke da kusanci fiye da mutane wanda suke ambassade wanda Nijar ta turo su, kamar mutanen ambassade. Kun yi su kusa-kusa ga jama'a. Ku ya kamata duk wani abu wanda na waye ma mutane da kanu, ku ya kamata ku waye ma talakawa da kanu. Kamar yanzu wanga taro da aka yi, taro ne wanda gaskiya ya ƙayatar da mutane da dama, wanda an ba su bayanan da ma wasu ba su san da su ba. To wannan abu ne wanda ya kamata a ce ana yi nai duk sati, délégué wanda yake wakiltar quartier ko wanda yake wakiltar wata région hakan ga, kamar Misrata, kama Giryana, kama Zalleta, kamar su zan tara da mutane. Yau misali kamar wanda a Tripoli suna iya su yi taro suku Juma'a, wani sati su yi taro Farnaji, ko su yi taro suku Saba'a, ko su yi taro wani waje hakan ga da sauransu. Suna jan hankalin mutane ga irin abin da doka ya kamata yi. Saboda akasarin mutanenmu da muke saman TikTok, waɗansu mu dole sai ka yi musu uzuri. Saboda mi? Saboda ba su san doka ba. Mutum ko wanda bai san doka ba, saboda za ka ga mutum ya kahe mutum ya zage shi, kaga wannan bai san doka ba. Kuma wasu kama hasada ce take cin su, waɗansu kuma ra'ayinka ne ba shi mai. To ai wannan bai dace ba ka kahe mutum kana zagi ne. Wannan abu babban kuskure ne wanda ya kamata ku ja hankalinsu, ko da yake shi mutum ɗabi'a daga gida yake zauwa da ita. Duk wanda ka ga an ce maka mutumin ga na kirki ne, to uwayen shi sun ba shi horo ne ya tashi da wannan kirki. Duk wanda ka ga kuma bai da ɗabi'a ta ƙwarai, to déjà ba za ka iya ko wa'azi ya kai mai ba, sai ya ce ƙarya kai. To ya kamata ku ja hankalinmu waɗanda muke saman réseaux sociaux, ku sani da cewa réseaux sociaux ba hauka ba ne ba. Mu kiyaye wasu abubuwa waɗanda za su jayo muna. Yau in ka ɗauki hoton mutum ka kahe shi, akwai doka ta ba shi izini ya ɗebi haƙƙi ne. To amma da yake zaman tare sai ka ishe wannan ba komi ba ne ba. Sannan kuma mutum idan ka kahe shi ya ce ya barka da Allah, wani baka san shi ba, baka taɓa haɗuwa da shi ba, baka ma taɓa gani ne da ido ba, amma sai ka kahe shi ka ce kaza ne shi, kaza ne shi, kaza ne. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa wannan saƙo ya zo gare ku, mu kiyaye. Wallahi ku san da cewa rayuwa fa ba ita a yau a gobe ba. Allah ya ba mu zaman lahiya, ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa musulmi, barkanmu da Juma'a, ina muna fata alkhairi. Dangane da irin gwagwarmayar da wannan mahukunta namu, surtout wakilanmu na ambassade du Niger a Tripoli, a Libye, suka yi muna roƙo, suka yi gwagwarmaya, suka samo muna wani abin da ɗan Nijar ya jima yana nema, shine dangane da jirgi wanda zai kwasan mutane su tai zuwa gida Nijar. Dangane da haka nan, taron da shike Allah bai sa ni zo wurin taron ba. To mutane su yi ta min tambayoyi, har ni ma karan kaina ina da wannan na cewa kamar 'yan kaso wanda suke gidan kaso, su ne ya kamata ma ule da a ɗauki mutane wanda suke cikin gari. To a kwashe 'yan kaso dabar, in an yi saura sai a kwashe mutane na cikin gari. Jiya haka, na farko d'abord zan yi ma Allah godiya kuma da mashawarta da suke ba mu shawara ko da yaushe. Cikin ma har da chargé d'affaires, Allah ya saka mai da alheri, da makarabban shi wanda da président na Haut Conseil da mataimakin shi, kai da lattiza da dama daga Nijar da ko'ina suke bani shawara idan na yi kuskure. Suka ce min, wane, Allah shi albarka, amma abu wani bi in ka yi kuskure To ka tsaya ka gane abu yanda yake kakin ka aiwata. Wallahi ina godiya, ina alfahari da ku da kuke bani shawara. Allah ya saka muku da alheri. Saboda duk wanda yake baka shawara ya san da kai mai ɗaukar shawara kake, kuma ya san da kai mutum ne wanda ka san abin da kake yi. Saboda ko gwamnati ana ba shi shawara. Jiya haka da shike ban gane ba bisa ga magana a ɗauki 'yan kaso, sai ni kirai ɗaya daga cikinsu, makarabanmu waɗanda Nijar ta turo a nan, wanda suke su ne wakilanmu. Ni kirai ɗaya daga cikinsu, sai yi min detayan abubuwa yadda suke. Yace mai ai da ni magana, ni ce mai wane, gaskiya da a ce 'yan kaso na kun ka ɗoka daga farko, abin da suka yi saura, ko da a ce jirgi huɗu na 'yan kaso, jirgi biyu na waɗanda suke cikin gari haka wanda ba 'yan kaso ba. Sai ce mai ai tuni 'yan kaso su deja an yi musu abubuwa, abin da shahi laissez-passer da sauransu duka an rubuta su. Kuma kun san 'yan kaso kala biyu ne: akwai masu laihi babba, akwai masu ƙaramin laihi. Masu ƙaramin laihi kama mu da muke shigowa cikin ƙasa ba tare da izinin ƙasa ba, ana kama mu bisa hanyoyi, ko ana kama mu cikin gidaje, ko ana kama mu mun tafi wani wuri, to wannan duka mutane ne masu ƙaramin laihi. To mutane wanda adda babban laihi su ne waɗanda suke shaye-shaye, suna sai da ƙwaya, ko suna yin abubuwa, ko wani sata, ko wani fashi da makami daga ciki. To kun ga shi wannan safara ba ta iya hidda su sai in kasansu ya ƙare. To su ma daga ciki waɗanda kasansu ya ƙare, to su ma an sa su cikin waɗancan mutane da za a ɗoka. Suna les premiers wanda za a ɗoka kake a ɗoki mutane waɗanda kun san waɗansu mazan su sora su sun bar ɗiya da mata nan cikin gari. To su ne in an gama ɗoka 'yan kaso, to su ne za a shigo tur waɗanda za a ɗoka, da mata waɗanda iyalai, waɗanda mata aure wanda suke nan cikin garin, wanda za ka zo ka rubuta sunayensu, su ma sai a ɗauke su. Da mutane waɗanda ba su da ƙarhi na tahiya gida, ba su da ƙarhi na su shiga jirgi su ta zuwa gida, to su ma ranar dimanche prochain, dimanche jibi kenan, duk ɗan Nijar wanda yake nan Tripoli zai zuwa ambassade Nijar a Tripoli nan, ya zo ya rubuta sunayen shi. Waɗanda suke kuma ƙawayya ga Tripoli, kamar in ce kamar su Zalleta, kamar su Humus, kamar su Giryana da sauran da Misrata, to su kuma akwai délégué waɗanda su za su ɗauki alhakin irin wannan. Kenan kun ga abu ne wanda muna godiya ga wannan jagorori namu da suka samu muna wannan abu wanda zai taimaka ma 'yan Nijar. Muna alfahari da shi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya haɗa kawunan mu duka 'yan Nijar baki ɗaya. Shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare shi da shi da mukarraban shi. Malumman mu na Nijar masu addu'o'i ko da yaushe domin ƙasar mu ta Nijar ta zamna lafiya, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya karɓi addu'o'inku, Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar duk inda muke baki ɗaya. Muna neman haƙƙin mu, Allah ya ba mu haƙƙin mu. Kuma abin da ba haƙƙin mu, Allah ya raba mu da shi. Duk abin da ba haƙƙin mu ba, Allah ya raba mu da shi. Allah ya ba mu halaliyan mu, mu samu halaliyan mu. Duk abin da an na haram, kada Allah ya ba mu shi, Allah ya ba mu halaliya. Wannan shine fata na alkhairi gare mu duka 'yan Nijar duk inda muke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina muna fata alkhairi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.